Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu.
Karkashi. Biyo bayan ɓallar sabuwar ƙungiyar nan ta'adda da ake wa laƙabi da Lakurawa, da ake ganin cewa sun ɓullo daga yankin ƙasashen nan na Turawa. Wasu kuma suke ganin cewa sun ɓullo daga yankin nan na bodan nan ta ƙasar Nijar da kuma dai Mali. Masu saurare, a halin yanzu dai Sheikh ɗin Musulunci Murtala Asad ya fito ya yi wato dai zafafan kalamai tare kuma da zafafan jawabai game da wannan sabuwar ƙungiya da ake wa laƙabi da Lakurawa. Yayin da wato dai a wasu ma rahotanni jiya da muke samu, wasu rahotanni ma wato dai sun bayyana cewa sabuwar wannan dai fa ƙungiya ta Lakurawa ta kowa wato dai fa shahararren dai ɗan ta'addan ƙasar nan ta Najeriya sako wato dai Bello Turji Kacalla kan cewa ko ya wato dai fa zubar da makamansa ko kuma dai a zo a fafata. Masu saurare, sai ku gyara zama kusan nan tare da biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu domin ku ji wannan al'amari har ƙarshe. Masu saurare, amma kafin nan za mu so da kasance wannan shi da fake nan zuwa ku na farko dai ta mana albarka da ku yi subscribe tare kuma da mana alamar ƙarshen sanarwa fa kamar haka. Gare ci gaban rahotannin. Bullowar sabuwar ƙungiyar nan dai ta Lakurawa wanda ake ganin cewa sun fi Boko Haram da haɗari ta wani fannin, tabbas kuma sun fi wato dai 'yan ta'adda haɗari, wato dai bandit. Masu saurare, a halin yanzu dai asiri dai ya fara tonuwa kan cewa tabbas fa wannan dai ƙungiya ta wato dai fa ɓullo ne daga wato dai ƙasashen nan na wato dai Mali da kuma da jamhuriyar Nijar. Masu saurare, amma kuma sai dai kuma har yanzu dai ba a tabbatar da wannan bayani ba, amma sai dai tabbas fa wasu rahotanni kuma sun bayyana cewa wannan sabuwar ƙungiya dai ta Lakurawa sun ɓullo ne daga wato dai ƙasar nan dai ta wato dai ƙasashen nan na Turawa domin ganin cewa tabbas fa an kawo ƙarshen Najeriya kamar yadda aka yi wa ƙasar nan ta Libya aka sa su rigingimu a halin yanzu ko da yaushe ba zaman lafiya sai tashin tashina. Wasu daga cikin kuma dai fa 'yan social media ɗinmu na wato dai arewa sun fito sun ma sun bayyana ra'ayoyinsu, yayin da wasu ke cewa tabbas fa a tashi tsaye ya wato dai ya dai tsayin daka nuna wa wato dai Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba shugaban ƙasar ta Najeriya kallar wato dai fa illar da muke tunkara na wato dai bala'i da masifa. Allah kare mu da bala'i da masifa. Wasu kuma fa daga cikin 'yan social media ɗin ka wannan ka da ake kiransa da Mr. Danfo, shi ma kuma da ya fito fili ya bayyana cewa tabbas fa wannan wato dai fa ƙungiya ta Lakurawa kawai duka wato dai iska ce tare kuma da wato dai fa shashancin banza, domin tabbas ma saurare kawai dai wato dai fa wato dai babu wata sabuwar ƙungiya ta Lakurawa, kawai dai so ake yi a ga cewa an kawo ƙarshen wato dai mutanen jihar Arewa da kuma dai Najeriya, musamman ma 'yan Arewa. To masu saurare, kuma dai menene, to Allah sa mu dace, kuma nan Allah ba ikon cika, kuma Allah ba mu ikon cikawa da kyau da imani. Masu sauraron mu da kan ma kawo ƙarshen labaran namu kenan fa na sabi sun tara cikin labaran namu na jama'a da muka kawo kwasi har labaran. Masu sauraron mu ta lafiya, samu cikar kyau da imani, kuma amin summa amin, huta dan Allah.